لسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار موصدة. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan babban masallaci, kuma a wannan babban markazi, wato Markazu Amir Sultan As-Saqafi, wanda yake a cikin wannan babban birni na Niamey, a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Lakca ta musamman wacce aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. Kuma ga mata sun fito cikin sutura ta addinin musulunci domin su saurari karantarwa ta addinin musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ko kuma da kuka zo jin wa'azi, ina addu'a Allah ya ku albarka. Mazajenku da suka ba ku dama domin ku zo ku koyi addini, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ba dogon wa'azi zan yi ba, domin lacca ya kamata a ce an fara ta tun ɗazu. Kuma akwai manya-manyan gingima-gingiman maluma da muka zo da su. Akwai Sheikh Muhammad Umar Ashama Ghana, babban limamin masallacin Juma'a na Abdullahi ibn Abbas da ke Ashama Akara a can Ghana. Akwai Sheikh Sunusi, shi ma daga Atibobo Akara Ghana, da sauran dai maluma ga suna, da babban sakatare na Iya Sunna, wato Alhaji Yunus, da sauran 'yan uwa. Ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Wato akwai wata matsala da za mu tattauna a kanta watakila a cikin takaitaccen lokaci, amma darasin namu yana da take. Taken darasinmu shine kishi kumallon mata. Me yasa na faɗi wannan magana? Dole akwai buƙatar matan Nijar ta dawo ta sake kallon me matsayin kishiya a musulunci. Wata za ta ce malam ya matsa mana lamba, kullum shi dai a mana kishiya. Eh, Allah ya sa a miki. An zauna lafiya ko ba a zauna lafiya ba? Ban ji kun ce amin ba. Ya Allah, duk wacce bata ce amin ba, Allah ka sa a fara da ita. Wato matan Nijar ba ta son kishiya, ba ta son. Wata za ta ce ta Najeriya fa, hada ta Najeriya ma ba ta so. Generally mata da an ambaci kishiya sai gabanta ya fara ɗarɗar hakan nan, sai gabanta ya fara dukan uku uku. Ita dai ta fi so ta zauna a ɗakin miji ita kaɗai. Wahada hala sharika laha illa sharikun huwa laha mallakat huwa ma malak. In dai ta shigo to ta babbaje, kada wata ta shigo, ita dai ta zauna ita kaɗai. Ban san saurin me kike yi na sai kin zauna ke kaɗai ba. In kin yi haƙuri kin kusa ki mutu, in an sa ki kabari ke da wa za ku zauna? Ke kaɗai za ki zauna. To saurin me kike yi? In kin ɗan jira kaɗan kin kusa ki fara zama ke kaɗai. Wataƙila shekara 50,000 za ki yi a cikin kabari ke kaɗai. To saurin me kike yi? Allah ta'ala ya sa mu dace. To akwai buƙatar mata ku dawo ku yi wa kishiya kyakkyawar fahimta, domin aure addini ne. Aure addini ne. Wane ne ya ce a yi aure? Allah maɗaukin sarki shine wanda ya ce a yi aure. Saboda haka aure ibada ne, ana yin shi ne yadda shari'ar musulunci ta tanada. Da Allah bai ce a miki kishiya ba, mai gida bai da daman yi, ko zai yi? Baya da dama. Ke da Allah bai baki dama ki karo wa mai gidan wani ango ba, kin karo masa? Ba ki karo masa ba, haka kika yadda kika zauna, saboda Allah ne bai yadda ba. Da Allah ya ga dama ke ma sai a baki dama. Sai ya yi tafiya ya dawo ya samu wani ƙato a cikin gida. In ya ce wannan fa, ki ce mai gida ka yi haƙuri, bayan tafiyar ka ne muka haɗu, to shi ma sai na auro shi, yanzu kun zama ku biyu, sai ku tattauna ku fahimci juna. To amma mu Allah ya taimake mu ba mana wannan ba. Amma akwai hikima. Akwai me? Akwai hikima da yawa da ke ciki. Idan kuna karanta Alƙur'ani mai girma, za ku ga Alƙur'ani mai girma bai goyon bayan zama da mata ɗaya. Mutum ya zauna da mata ɗaya sai ka ce fasto. Ƙur'ani bai goyon bayan wannan. Da Ƙur'ani ya zo magana aure alarama a cikin Suratul Nisa'i, sai ya ce fankihu ma ɗaba lakum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Yawa.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukin sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku aure abin da ya muku daɗi cikin zuciyarku daga mataye, mata da suka kwanta muku a hankali.
Kuka ji kuna son su, kun samu natsuwa da su, Allah ya ce ku auro su. Allah ya ce in kuka tashi auren nan masna, ku auri bibbiyu. Da Allah in tambaye ku, a kirge da ɗaya ake farawa ko da biyu ake farawa? Ba ku an samu ba. Idan za a kirge, da me ake farawa? Sai an ce ɗaya kamin a ce me? Biyu. Amma saboda Allah bai so a zauna da mata ɗaya, sai ya ƙi ambaci ɗayan. Da ya tashi lissafin mata sai ya fara da biyu, sai ce in za ku aura ku auri masna, ku auri bibbiyu, in ji Allah. Wasu lasa, ko ku auri uku uku. Waruba, ko ku auri huɗu huɗu. Ɗaya ba ma sa shi a lissafi ba. Da nawa aka fara? Biyu. Daga biyu sai nawa? Uku. Daga uku sai nawa? Sai huɗu. Sai Allah ya ce fa in kiftum Allah ta'dilu, idan kun ji tsoro ba za ku iya yin adalci ba, Allah ya ce fawahida, to a nan ne aka ba ku dama ku auri mace guda ɗaya. Saboda haka wanda ya ji tsoron ba zai iya yin adalci tsakanin mata ba, ba zai iya yin adalci tsakanin iyalansa ba, shine wanda Allah maɗaukin sarki ya amincewa ya auri mace guda nawa? Shine wanda aka amincewa ya auri mace guda ɗaya. Amma matuƙar zaka iya riƙe su, zaka iya musu adalci, to Islam bai yadda ka auri mace guda ɗaya ba. Shi yasa ya fara kirgawa da biyu, sannan ya wuce zuwa uku, sannan ya wuce zuwa huɗu, kamin a yi mi'ara koma baya a dawo kan wanda ba zai iya adalci ba, a ce an ba shi dama ya auri mace ɗaya. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga annabawan Allah, idan kuna bin tarihin rayuwarsu, za ku ga ba mata ɗaya suke yi ba, ba mata ɗaya suke zama da shi ba. Allah da ya zo magana kan annabawa sai ya ce walaƙad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Allah madaukin sarki ya ce walaƙad arsalna rusulan min qablika, haƙiƙa mun aika annabawa kamin kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa'annan annabawa wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, mun sanya musu mataye sannan mun sanya musu zuri'a. Kenan annabawa mataye suka aura, ba kowane annabi makalewa yayi da mata ɗaya ba. Kenan idan al'umma tana so ta yi koyi da annabawa, ba da mata ɗaɗɗaya za ta rinka zaunawa ba, za ta auri sama da mace ɗaya. Shine alamar al'umma tana koyi da annabawa. Shi yasa za ku ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya turo shi domin ya jagoranci duniya, a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri wato mata guda ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 12 a rayuwarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am, annabi ya zauna da mata tara a lokaci ɗaya a cikin gida. Idan kuna karanta rayuwar annabi, duk inda Allah zai magana annabi da aure, za ku ga da mata da yawa yake kwatanta shi. Allah madaukin sarki ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka. Kenan annabi mata da yake da ita? Me yake da shi? Mataye. Shine qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka. Ya sake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa wa matayenka. Wannan ayar ta nuna annabi mata yake da su, ba mata ɗaya yake da ita ba. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce annabiyu, annabi, aula bil mu'minina, shi fi dacewa ga mu'minai, min anfusihim, fiye da kawunan kusu. Mumini zai iya yadda ya mutu domin kare rayuwar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wa azwajuhu, matan annabi kuma ummahatuhum, iyaye ne a wajen mu'mini. Wannan ayar ma ta nuna annabi mata ɗaya yake da ita ko mata da yawa yake da su? Mata da yawa yake da su. Wa ma kana lakum an tu'zu.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allah ya ce wa ma kana lakum, ko kaɗan bai dace a gare ku ba, an tu'uzu rasulullahi, ku cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Sannan Allah bai yadda ba ku auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har abada. Ita ma wannan ayar Allah ce kar ku auri matan annabi bayan mutuwar annabi. Ita ma wannan ayar ta nuna annabi ba mata ɗaya yake da ita ba. Me yake da su? Mata da yawa yake tare da su. Wannan shi zai nuna muku cewa ƙara mata da aka ce a ƙara mata ba Kabiru Gombe ne ya ce a ƙara mata ba. Wane ne ya ce a ƙara? Allah Maɗaukakin sarki. A ina? A cikin Alƙur'ani mai girma. Ba zan manta ba, wata mata a Najeriya, babban mata ce sosai. Kusan me yake faruwa? An shirya taro, sai aka gayyaci malami ya zo ya matan nasiha. Da malamin ya zo sai ya nasiha kan maganan ƙara mata. Wannan mata babbar mata ce sosai a Najeriya. Kawai sai ta fusata. Ya an kira malami mai wa'azi zai musu wa'azi, waya musu amarya. Ta fita daga cikin ɗakin taron, ta je akwai ofis dama abin nan wani babban markazi ne, akwai wani biro, ta je ta shiga ta zauna. Ta ce a kira malamin. Malamin ya zo. Ta ce yanzu kai malam, duk ayoyin Qur'ani na an kira kai wa'azi ka rasa ayar da zaka jawo mutane sai ayar ƙara mata. Waye kawo maganar ƙara mata kuma? Malami ya ce a ranki ya daɗe, maganar ƙara matan nan fa Allah ne ya ce a ƙara, kuma a Qur'ani ne, a nan na ja na karanta. Ta ce kai saurara saurara ka ci. Zamanin annabin ma da aka ce a auri mata huɗu, lokacin mata ba su da sana'a ne, ba su da aiki, shi yasa aka ce a auri mata huɗu. Yanzu mata suna da sana'a, suna da aiki, ya za a tara mata riɗa riɗa har guda huɗu a ƙara? Ai ba zai yiwu ba. You are confused. Can lokacin they are jobless. Wa lokacin mata ba su da sana'a ne. Yanzu ita har ta zama shehuwar malama masaniyar tafsiri. Wai mata ba su da sana'a ne a lokacin, shi yasa aka ce a ƙara mata. Ku kalli yadda har mata suka kai ga za su yi wa ayar Alƙur'ani karan tsaye, saboda ba sa son me? Saboda ba sa son kishiya. Allah ka gafarta mana. To ki saurara ki ji yake yar uwa, da musulunci ya ce a miki kishiya, ba mai gidan aka goyi baya ba, ba mai gidan ake so a taimakawa ba, ke ake so a taimakawa. Kun san dalili? Abu na farko, a halitta da Allah maɗaukin sarki ya a duniya, halitta da Allah ya a duniya gaba ɗaya, mata sun fi maza yawa. Mata sun fi me? Sun fi maza yawa a halittar da Ubangiji ya a duniya. Da za ki je ki asibiti, asibitin haihuwa, ki ce a bakin lissafin jarirai da aka haifa a shekara guda. Idan Allah ya yarda wa'annan jariran, sai kin ga jarirai mata sun fi jarirai maza yawa. Haka Allah ya halittarsa. Mata su suka fi me? Su suka fi maza yawa. Sannan maza su ke saurin mutuwa, ba mata ne ke saurin mutuwa ba. Maza su ke saurin mutuwa. Yanzu ku je Najeriya, duk rikice-rikicen da ake Najeriya maza ake kashewa. Su ake kashewa? Maza. Ko jiya na ana ba mu labari a wani gari an kashe wajen mutum 300, dukkan su mazaje ne. Wani na da mata ɗaya, wani na da mata biyu. Ina za a bar sauran? Rigima da aka taɓa yi a Zamkuwa, wata mata ta taɓa kira na a waya, ta ce malam, na ce eh, tana kuka, ta ce duk ƴan uwana maza gaba ɗaya an kashe su, bani da ɗan uwa namiji yanzu ko guda ɗaya. Da babana da yayuna da ƙannena da baffana da kawo, duk wani dangi na inda namiji ne an kashe shi. Mata kawai suka saura. Idan kuka je sansanin 'yan gudun hijira, za ku samu kamar mace 600, mace 700, sai yara ƙanana, an kashe mazajen, ita an batta. Duk inda kuka je ana rigima a duniya, maza ake kashewa ba mata ake kashewa ba. Idan aka yi hatsarin mota, kamin ki ji mace biyu ta mutu, namiji 10 ya mutu. Idan aka yi hatsarin jirgin sama, kamin ki ji mace biyu ta mutu, namiji 10 ya mutu. Idan aka yi hatsarin jirgin ruwa, kamin ki ji namiji, wato mace biyu ta mutu, namiji 10 ya mutu. Maza suke mutuwa ko ina ba ji ba gani. Hatta wajen a yi rashin lafiya a kwanta a mutu, maza sun fi mutuwa. Maza sun fi me? Saboda suke fita waje, suke shan gwagwarmayar rayuwa, saboda haka sun fi kowa cin karo da mutuwa.
Ita tana cikin gida tana kwance, ana kawo mata abinci, tana samun hutu, bata san gwagwarmayar rayuwa ba, shi yasa take dadewa. Shi yasa yanzu taron ku nan idan muka ce a yi lissafi nawa ne a cikin ku wacce babanta ya mutu amma uwarta tana nan da rai, sai kin samu guda 10 kamin ki samu guda biyu wacce uwar ce ta mutu baban yana nan da rai. Haka ne? Duk inda ka je duniya haka ne. Ok, dama mata kun fi yawa, kuma maza ke mutuwa su bar ku. Idan aka ce kowane namiji ya auri mace ɗaya, to sauran matan ya za a yi da su? Ina za a kai su? Shi yasa duk matar da ta ce ba ta so a mata kishiya, matan Nijar ga addu'a da za ku rinka mata. Kun san addu'a da za ku rinka mata? Ku mata addu'a ku ce ya Allah, tunda ba ta son kishiya ka ba ta ‘ya'ya mata guda 12. ‘Ya'ya mata guda nawa? 12. Kuma duk samarin anguwarsu kowa yana da mata, kuma su ma matansu sun ce ba za a ƙara ba. Mu ga tukunya za ta sa su ta dafa ko ya za ta yi da su. Wannan shine babban matsalar da Islam ya fara hangowa. Kuma haka maza za su rinka karewa suna barin mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamin kiyama ta tsaya sai an kai matsayin da mace guda 50 da namiji guda ɗaya ta dogara. Mace guda nawa? 50. Sai ka ƙirga mace 50 kamin ka samu namiji ɗaya. Haka abin zai ta ƙaruwa, maza su yi ta mutuwa, su yi ta raguwa, ai ta barin mata. Kamin kiyama ta tsaya sai ya zama sai ka ƙirga mace 50 kamin ka samu namiji ɗaya. Ya ku mata, wannan shine abu na farko da ya kamata ya fara zuwa kwakwalwarki. Ki gane cewa Islam da ya ce a ƙara mata, ke ce mace, jinsin mace ake so a taimaka, jinsin mace ake so a tallafawa. Shi yasa Islam ya ce a ƙara mata domin kowace mace ta samu namiji da zai ɗauki nauyin rayuwarta. Allah ka gafarta mana. Na'am. Abu na biyu, yaya rayuwar mace da ita kaɗai ce a wajen miji da rayuwar matar da take da kishiya? Yanzu kaddara ke kaɗai ce a wajen miji, ke kaɗai ce a wajen mai gida. Na'am. Sai kika haihu, sai kika haihu, mai gida ya shiga matsala ko bai shiga matsala ba? Mai gida ya shiga matsala. Kina jego, shi ma yana jego. Idan bai da halin da zai iya ɗauko miki mai girki, sai an sa wata mace ta baro ɗakin mijinta ta zo domin ta taya ki. Da ta ɗan raka ki kaɗan za ta bari ta koma gida, sai ka ga jariri ƙarami ɗanyen goyo ana ɗaukan shi a shiga da shi kicin, hayaƙi yana shiga masa idanu. Amma duk wahalar da jaririn zai sha, ita ba damuwarta ba ne, ya ci ba ƙauya, ita dai ta zauna ita kaɗai a ɗakin mijinta. Idan ke kaɗai ce a wajen mai gida, sai ƙarshen wata ya zo kina jinin al'ada, kin ga shi ma ya shiga jinin al'ada. Idan ba mai haƙuri ba ne aka rashin sa'a, sai ya shiga cikin gari ya ɗauko miki wani bala'in da baki san da shi ba. Amma idan akwai wata a gidan, aƙalla an samu damar da za a tare shi, ba zai je shiga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya hana ba. Idan kin kwanta baki da lafiya, idan akwai wata a cikin gidan, ita sai ta karɓi aikace-aikacen gida, sai ka ga yara da mai gida ba su shiga halin kakane kai ba. Amma in ke kaɗai ce, sai ka ce mayya, kin kwanta rashin lafiya, in ba sa'a ba sai ka ga mai gida shi yake shiga kicin yana dafa abinci, shi yake yi wa yara wanka. An sanya shi aikin da bai kware akan aikin ba. An cutar da shi ko ba cutar da shi ba? An cutar da shi. Ke kaɗai ce a gidan miji, kina da 'ya'ya guda biyar, sai kawunki baya da lafiya, kina so ki je ki duba shi, yaya za a yi? In kika kwashi yaran gaba ɗaya guda biyar kika tafi da su, yana kokuwa da masara, kin je kin ƙara masa matsala. Idan kika ce ki bar yaran a gida, wa zai lura da su? Amma idan Allah ya sa akwai wata, sai ki ɗauki yaron da yake da ɗan wayo a ciki ƙarami, sai ki tafi da shi, sai ki bar sauran a gida. Akwai wata matar da za ta lura da 'ya'yan sannan ta lura da mai gidan. An samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba? Ashe kun ga kasancewar wata mata a cikin gida alheri ne inda mata sun yi dogon tunani. Za a samu taimakon juna, za a samu at-ta'awun alal birri wat taqwa, kamar yadda Allah ya ce wa ta'awanu.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaka wa juna wajen biyayya ga Allah da tsoron Allah. Za a samu at-ta'awun, taimakon juna cikin bin Allah a cikin gida, a duk lokacin da aka samu ba mace kwara ɗaya tallin tal ba ne a cikin gidan. To amma su mata ba haka suke kallon kishiya ba. Su a wajensu da kishiya gwanda mutuwa. Ala suturi buƙui, in ji kishiyar mai doro. Ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Ta ya nufi ga uwar kishiya ta zama kaza. Haka tara, in ji kishiyar mai mageduwa. Saboda idan kuka tsani kishiya, duk karin maganar mata akan kishiya yake karewa. Da zaman banza gara aikin kishiya. Wai shi aikin kishiya zaman banza ne kawai fi shi matsala. Kishi ya haddasar da bala'i da yawa a gidajenmu. A gidajen matan Nijar da matan Najeriya kishi ya haifar da matsala. Kusa matsalar da kishi ya haifar? Akwai matan da kishi ya tura su cikin bokaye. Mata da yawa sun halaka wajen bokaye saboda kishi. A jihar Kebbi, jihar su Alarama Nasiru, akwai abin da ya faru. Wata mata mijinta zai mata kishiya, ta tada hankali, aka yi ta bala'i. Ita bata yadda a mata kishiya ba, aka yi ta rikici. Ƙarshe sai ƙawaye suka bata shawara, ke ki tashi tsaye. In kin ji mace an ce mata ki tashi tsaye, abin da ake nufi ta tafi gidan boka. Shi ne ta tashi me? Ta tashi tsaye. Kawai ta je ta fada wajen boka. Boka shi kenan ga arha arha ya samu. Ya ce to gaskiya wannan aure in kina son a hana shi sai in kin yadda za a yi babban aiki. Ya ce ala gafarta malam, na amince a yi babban aiki. Ya ce a kada a miki bayani kuma ki ce kin fasa. Ta ce wallahi ko menene ni zan iya yi dai kan wannan matsiyaciya ta shigo min cikin gida. Ina zaune ba za ta tare ni kan yayana ta hana ni sakewa ba. Ni uwata ma ita kaɗai na gani a gidanta. Saboda haka dan me za a kin amince? Ta ce ta amince. Malam abun bayani ya babban aiki yake. Ya ce to aka miki bayani fa kika ce bake da ba za ki haukace. Ka ji boka da sharri. Kun san menene babban aikin? Ta amince rinka zina da ita. An yi rashin sa'a, bata san aƙida ba, bata san Allah ba. Ni duk abin da za a yi ni dai kar ta zo. Ƙarshe wani ƙazami ya ci gaba da zina da ita. Kun san inda bala'i ya shigo? Ashe boka yana da cutar sida ba sani ba. Akwai HIV, kanjamau, lahira salamu alaikum. Mai gida bai san halin da ake ciki ba, kullum rikici ake a gidan. Da Allah ya tashi tona mata asiri, ita da kanta da miji ya tambaye ta, wai ke me yasa ba kya sa auro amaryar nan ne? To ai ƴan matan nan ne na zamani ba kamammu ba ne, ba su da kamun kai, ka je ka auro ta ta kawo mun bala'i a cikin gida, ta zo mana da wani ciwo da ba mu san da shi ba. Mai gida ya ce ba matsala, mu je asibiti da amaryar a mata test. Aka ɗauki amarya sai asibiti, da uwar gida aka je aka yi test, aka samu amarya lafiyar ta kalau. Sai mijin ya ce uwar gida ita ma a mata. Ana yi mata test sai aka samu HIV positive, ta kamu da cutar sida. Mai gida ya firgita, ya ce shi ma a gwada shi. Aka gwada shi aka samu lafiyarsa kalau. Domin tun daga sanda boka ya fara zina da ita, rigima take da mijin, ba ta da mijin ya kwanta da ita ba. Ashe Allah ne ya taimake shi. Bahaushe ya ce wani hari ga Allah rabo ne. Ƙarshe kuma kes ya koma kes na jami'an tsaro. Aka ce sai ta yi bayani. Da ta ga bala'i, ta ga bala'i, ta ce a tsaya ta faɗi gaskiya. Ta ce boka ne. Aka je aka kamo boka aka zo da shi, aka masa test, ana gwada jininsa sai aka samu HIV chronic. Shi tashi cutar ta yi tsanani har ya fara irin ɗan tare-tare nan, daga shi sai mutuwa. To a lokacin ne fa mai gida ya yi tambaya, domin kisan ya je kotu gaban alkali, ya ce ranka ya daɗe, yaya ake sakin sunna a musulunci? Ya ce ka sake ta saki ɗaya, ba bugu ba zagi ba bakar magana.
Tana cikin tsarki. Ya ce to na gode, Allah gafarta malam. To shi kuma sakin bid'a ya ake yin shi? Aka ce ko me haɗa ka da tambayar sakin bid'a? Ya ce ranka ya daɗe, yau ina so bid'a nan in ɗana ta, koya min yadda ake sakin bid'a zan mata. Ƙarshe ta zo ta rasa miji, ta rasa gidanta, ta rasa aure, ta rasa 'ya'yanta, 'ya'yan duka aka miƙa wa amarya, amarya ta riƙe 'ya'yan. Ta rasa lafiya, ta rasa rayuwa, kwana kaɗan ita ma ta mutu aka binne ta. Me ya jawo mata wannan bala'in? Kishi. Kishi. Shi yasa dan kaga mace tana sa hijabi, kar ka ɗauka ta gama gane sunna. Bari sai za a mata amarya tukunna. Wai ga ta zumburo wani bakin hijabi har ƙasa, ga niqab, ga safa, duk ba mai da sunna ta shiga ba. Sai ran da mai gida zai wa amarya mu ga an yi bala'i a gidan ko ba a yi ba. A lokacin ne za mu gane kin gane sunna ko baki gane sunna ba. Kar ka ji tana kira'a, duk ba warware matsalar ba. Muna da wata makaranta a Gombe, makarantar Markazu Tafizul Qur'an. Akwai sashin mata. A lokacin ina karantarwa a makarantar. Duk lokacin da na zo ina wa'azi wa ɗalibai akan kishi, akwai wata tana cikin shugabannin ɗalibai, sai ta ce ayya malam, yanzu ai kun karantar da mu mun fahimci sunna, yanzu ai an daina kishi. Mu yanzu Allah gafarta malam ba ma cewa ma kishiya, ƴar uwa muke cewa, ƴar uwa, ukhtun fillah. Nace to Allah ya kawo ukhtun fillah. To ana nan ana ukhtun fillah, ukhtun fillah, ni abu ya kama hankali na. To cikin taimakon Allah na san mijinta, mijinta gaba abokinmu ne, hasali mijinta ma dan agaji ne. Ran da muna taɗi da shi haka ana fira, sai na ce amma kai kayi sa'a. Ya ce sa'ar me? Na ce matarka ba ta kishi. Sai ce ban gane ba ta kishi ba, ya kai ka sani? Na ce a makaranta duk sanda nake wa'azi takan ce ai yanzu an fahimci sunna, yanzu lokacin gaba da kishiya ya wuce, yanzu ba sa cewa ma kishiya, yar uwa, uktun fillah. Ina faɗin wannan magana sai tuntsire da dariya, yayi dariya sai da ya faɗi ƙasa. Na ce wace irin dariya kake yi? Ya ce wallahi malam daga bara zuwa bana ban ji labari mai ban dariyar wannan ba. Ya ce yanzu ita ke faɗin wannan magana? Na ce eh. Ya ce to bari in baka labarin abin da ya faru cikin wannan satin, ba wai da daɗewa ba, a wannan satin. Ya ce ina wane? Sai kira mun wani wanda shi ma na san shi. Na ce na san shi. Ya ce ka san ya rabu da matarsa kuma abokinmu ne. Na ce eh ƙwarai da gaske. Ya ce to na fito ƙofar gida zan tafi kasuwa, ina goge mashin ɗina sai ga matar ta zo za ta wuce. Tunda ta sani ni abokin mijinta ne, sai ta tsaya ta gaida ni. Da ta gaida ni, ni kuma sai na ga na samu damar da zan mata wa'azi. Sai na fara yi mata wa'azi, na ce ya ke wance, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri ki koma ɗakin mijinki. Mace in ta yi aure haƙuri take yi, balle Allah ya ba ku ‘ya'ya. Ribar nawa za ki samu ki bar gidan mijinki, ki bar ‘ya'yanki su rinka rayuwa ba mahaifiyarsu? Ya ce sai ci gaba da yi mata wa'azi. To daidai sanda yake yi wa wannan mata wa'azi, ‘ya'yansa su kuma sun fito daga cikin gida sun koma. Sai uwar ta tambaya ina babanku? Sai suka ce yana ƙofar gida. Shi da waye? Yara suka ce a yana taɗi ne da wata mata. Ta ce wata mata? Ka ce. Sai ta danno da gudu, ta zo bakin kyaure ta leƙa, ta ga matar wata ƴar kyakkyawa kyakkyawa hakan nan ta yi, ta ɗan sha hijabi. Ai da ta dawo cikin gida sai ta kumbura kamar za ta fashi. Ya ce ni ban san abin da ake yi ba, na aiko cefane daga kasuwa kawai na dawo na samu ta yi min miyar kuka karta kafura, ni da na siyo ɗanyen kifi da ganyen alayyaho da waye-waye na turo. Wato abin da nake so a dafa ba za a dafa ba. Na shigo gida ne sallama ta ƙi ansawa. Na ɗaga buta ta na ji ba a samu ruwa ba, da ta zuba mu ruwa a buta da alwala. Na je randa na zuba ruwa a buta da alwala, na je masallaci ne sallah. Na dawo na ce ya ba kawo mu abinci ba? Ta ce ai ka san inda kicin din yake. Na ce eh ƙwarai da gaske na sani. Na ƙi ne magana, na je na ɗauko abinci na a kicin, na zo na zauna na ci haka. Da daddare takan yi wanka ta yi ado kamin mu kwanta, yadda ta fito kicin haka ta zo mun kan gado. Dukun dukun daga sama har ƙasa, nan albasa, nan kuka, nan attaruhu, nan talge, nan kanwa, nan tsidahu, nan nan nan. Ta kuma kwanta ta juya mun baya, ban ce mata komai ba, na juya na kwanciya ta har safe.
Da safe takan kai min ruwan wanka, ta ƙi ta kai. Na ɗau bokiti, na ɗebi ruwa, na je banɗaki ne wanka. Na dawo na ɗauki rigata na saka, ban dai ce mata komi ba. Na kawo kuɗin cefane na bata, na ce to ga wannan saboda za a yi cefane, ni kuma zan tafi kasuwa sai Allah ya dawo da ni. Ta ce wato ka mai da ni mahaukaciya. Ya ce a me ya faru? Ban mai da ke mahaukaciya ba. Ai tun jiya kana ganin ina fushi da kai, dan me baka tambaya ba? Ya ce Allah sarki, ai ban san fushi kike yi ba. Da naga kin yi shiru wallahi na ɗauka kina tunanin lahira da kabari ne, shi yasa na ga bai kamata ya raba miki hankali ba, kina tunanin lahira. To ba lahira nake tunani ba. To me kike tunani? Wace ce jiya kake magana da ita? Wai sai na samu. Sai ce yanzu kin ai yara suka ga mun na je na leka kuma na ganta, munafurcin da ake a garin nan Allah ya tona ma asiri. Sai ce Allah sarki, baki san wani abokinmu ba? Ta ce eh na san shi, wanda ya zo nan gidan ranar. Ya ce ƙwarai da gaske, har yawa yara kyauta. Ya ce eh shi dai. Ce to ai matarsa ce, suka rabu. Ganin da kika ina magana da ita, ta zo za ta wuce ne ta gaida ni, sai nake mata wa'azi, kuma Allah ya bada nasara na mata wa'azi, ta amince za ta koma gidan mijinta. Sai dai ta ce ba za ta koma ba sai dai mijin ya zo ya tafi da ita. Yanzu haka idan tafiyan da zan yi nan, zan je in same shi ne, mu je mu ɗauko ta mu mai da ita ɗakinta. Abin da ya faru kenan. Sai ta dafe ƙirji ta ce to haka na ji sanyi sanyi, billahi lazi da ƙirji na ya fara dukan uku uku yana ras ras ras. To wannan ita ce take ce mu an gane addini ba a kishi. Mata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Akan kishiya ba abin da ba ku yi. A Adamawa, a Yola, na yi wa'azi a wata makarantar mata, sai muka faɗi illolin bokaye da sharrinsu. Kun san me yake faruwa? Sai wata baiwar Allah ta rubuto takarda tana tambaya, ta zo jin wa'azi. Ta ce Allah gafarta malam, na shiga matsala, ban gane ina cikin hatsari ba sai da na zo na ji wa'azi. Malam a taimake ni, ya zan yi? Ta ce ina da kishiya, kishi ya ɗebe ni, na ga ba zan iya zama da ita ba. Ta ce na shiga bokaye, na ce ina so a haukatar da ita. Bokaye suka mata tsafi, matan nan ta haukace. Yanzu haka tana nan tana yawo tsirara haihuwar uwarta, tana kwana akan juji, tana jefe-jefe da yara. Kishiya. Ta ce bayan na haukatar da ita, akwai ɗa da ta haifa namiji yana gidan, da na ga yaron sai in ji na tsane shi saboda ban san uwar shi. Ta ce ƙarshe na gagara daurewa, shi ma yaron na sa masa poison a cikin abinci ya ce mutu. Guba ta sa masa abinci, yaron ya ce mutu. Ta ce ne ta kukan ƙarya, saboda haka ba a yi bincike ba, aka je aka binne shi. Sai da na ga na haukatar da uwar, na kashe ɗanta kamin hankali na ya kwanta. Ta ce to he yanzu kuma gashi na zo na ji wa'azi, hankali na ya tashi, ya zan yi in iya tuba Allah ya karɓi tubata? Ku kalli mata, kishi yana iya sa mace ta haukatar da kishiyarta, ta kashe ɗanta. Ina yan uwantaka musuluncin take? Ina soyayyar musuluncin take? Kai, ba Allah ne ya faɗa a cikin suratul Tauba ba, yace wal mu'minuna wal mu'minatu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Yawa. Me Allah zai musu?
أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai maza da mu'minai mata. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne, sashin su masu taimakon sashi ne. Ba'dhum awliya'u ba'd. To ku ya kai kuka zama ba'du kunna ada'u ba'd? Kishiya, mijin ku ɗaya, kuna kwana a gida ɗaya, baki da wata makwabciya a duniya kamanta, amma kuma kullum sai kin kulla mata sharri, kullum sai kin kulla mata me? Sharri. A nan jihar Sokoto na taɓa zuwa wani gari wa'azi, na samu wata kishiya ta hana kishiya ta zama. Kun san yadda ta yi? Wani irin munafikin boka ta samu, matsafi.
Amaryar da ta tare ɗakinta, sai bokan ya turo wani aljani, sai ya kunna wa ɗakin wuta, sai gobara ta tashi a ɗakin. Gobara. A cire iya kayan da za a cire, a mai da yarinyar gidansu. Da an mai da yarinyar gidansu, to ba za ka ƙara ganin gobara a gidan ba. Idan aka daɗe, aka daɗe, mijin ya sake gyara ɗakin, a caccanja mata gado da katifa, a yi waye. Da an kawo ta, ran da za ta tare, mijin zai fara kwana a ɗakin ta, gobara za ta tashi. Wannan aljani ya zo ya sake danna wa ɗakin wuta. Shekara 2, duk sanda aka kawo ta ɗakin mijinta zai kama da wuta. Kuma sharrin wa? Kishiya. Yaya ‘yar uwarki musulma, amma duniya baki da tunani banda kulla mata sharri? Ina ƙaunar addinin musulunci? Kina so a yi wa yake haka in ta je ɗakin miji? Dan me zaki wa ‘yar wani? Saboda me? Da mijin yayi aure laifin shi ne? In zaki ji haushi, ki ji haushin Allah, shi yace ayi. Ki ji haushin wa? Allah. Allah ne yace a ƙaro, ba ni ne nace a ƙaro ba. Wata mata ta ce, wallahi ni matsala ta da Kabiru Gombe, da ya fara wa'azi yanzu nan zai ce Allah sa a mana kishiya. Eh, Allah sa a muku kishiya. In ba ki so ki mutu, Allah sa a miki. Allah awo miki guda uku, ku zama ku huɗu a rana ɗaya. Kuma Allah sa in za a auro a samu ƙarfafa wanda in ki musu tsiya ta yi kole kole da ke ta buga da ƙasa. Ba ba kya son kishiya ba? Ina Islam? Mace ta shiga wajen bokaye ta cutar da 'yan uwata. Wani dan uwa na faɗa mun, a Arafa fa, Arafa ta je aikin haji, mijin ne biya mata aikin haji. Arafa fa, inda Allah yake karɓan addu'a. Alhazai ana kuka, ana roƙon gafara, ana roƙon aljanna. Ita ta ɗaga hannu, har hannun nata wani makyarkyata yake yi. Tun tana addu'ar a ɓoye har ta fara faɗa da baki bata sani ba. Kun san me take roƙon Allah? Ya Allah, ka ce ana karɓan addu'a a wurin nan. Ya Allah, ni ban da roƙon komi a wajenka, abu ɗaya kawai nake so. Ya Allah, kamin in koma gida Najeriya in samu alhaji, wannan matsiya ce ya sake ta, sake uku nake so a mata, ya Allah, uku, uku. Wai tana addu'a a Arafa, bata roƙi aljanna ba, bata roƙi gafara ba, bata roƙi tsallake siradi ba, bata roƙi karɓar littafi a hannun dama ba. Wai addu'a ta kawai a Arafa, Allah ya sa ta zo ta samu an saki kishiyarta. Tunda ta zo na ji wani makoko ya tokare mun zuciya. To baki da imani, dan me makoko ba zai tokare miki zuciya ba? Kuma kun san wata shegantaka? Yanzu mata sun gano ba sai ta je gidan boka ba ma tana iya koran kishiya. Tana iya koran wa? Kishiya. Mata suna da dabarbaru. In baki da wayo, yanzu nan kishiya za ta mai da ke sakara ta sallame ki. Yanzu idan amarya aka auro ta, kamin ta je ɗakin mijin sai a bata training. To ta san yadda za ta yi. Dama sai ta bari sai ranar da miji zai kwanta ɗakinta. Da yamma sai ta kira yara, sai ta ɗan ba su wani abu. Ta ce, wannan na baku ne kyauta, abin da nake so ku je bakin kasuwa inda ake gasa nama, in wani ya sai nama ya cinye naman, wannan takardar mai maiko maiko da ɗan abubuwa ku ɗauko min ita. Ku je layin masu sai da lemo da ayaba, ɓawon lemo da aka ɓare da waye, ku tattaro ku kunshe mun a leda ku kawo mun. Sai a ƙunshi a kawo mata ba sani ba. Da daddare mai gida ya zo ya kwana me? Ya kwana a ɗakinta. Bai san me ake ciki ba. Washe gari ya fita kasuwa. Sai ta bari sai ta ji motsin uwar gida ta fito tsakar gida tana yin wani abu, sai ta kirkiro sharar banza da wofi. Uwar gida tana yan harkokinta a waje, sai ta ga amarya ta sharo wata takardar nama haka, da wani ɓawon lemo da wani ɓawon ayaba, ta sha ta tattara ta zuba a dustbin. Ita kuma uwar gida dama ga kwaɗayin tsiya, sai ka ce mayya. Da ta gani sai ta yi shiru, sai cikin ɗaki. Dama tun kamin a auren nan sai da ƙawaye suka faɗa mun ba zai yi adalci ba. Na ce na san halin baban ɗan Asabe, zai yi adalci, ashe maciyin amana, amana na kici a gidan nan. Ita ta ɗauka shi da ya so ya kawo, amma shi da ya so ya kawo ba shi ba, shi bai ma sani ba. Kawai sai mai gida ya zo zai kwana a ɗakin ta, ta tada masa bala'in da bai san hawa ba, bai san sauka ba. Ya ce wallahi ba ni ba ne, ƙarya kake munafikin Allah. Can sai gagara daurewa ce ni ne makareci.
Sai ya dunkula hannu sai ya bata boxing. Kamin a haka ya fasa mata baki kuma ta yi yaji, kan ai haka aure sai ya lalace. Alhali wata munafuka ce ita ta kitsa abun ba tare an sani ba. Kenan kullum tunanin mata a gidajen miji shine ya za a cutar da ɗan'uwa. Ga Qur'ani ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mu'minai mata sashin su masoyan sashi ne, inji Allah madaukakin sarki. Ana so a samu soyayya tsakaninku, a samu danƙon zumunta da ƴan uwantaka a tsakaninku. Ke da kika ce baki son kishiya, baki son ɗanta, ya kika yi kika sani watakila ƙarshen rayuwarki ɗan kishiya shine wanda zai riƙe ki? Yana faruwa ko baya faruwa? Yana faruwa. Kaga mace tana ta kori kishiya daga gidan, ta ta azabtar da 'ya'yanta, ƙarshe kuma 'ya'yan kishiyan da suka sha azaba kuma Allah ya ɗaukaka su ya mai da su wani abu a rayuwa, kuma su dawo su yi me? Su dawo su riƙe ta. Ba ta yi abin kunya ba? Na san wata mata a Najeriya ta kori kishiyarta, kishiyar ɗa ɗaya ta haifa, ta rinka azabtar da yaron, ta hana shi abinci, ta dake shi, ta mai sharri wajen baban, baban ya dake shi. Haka ya rayu. Da Allah ya tashi wannan yaron sai ya zama gwamna. Gwamna kuma irin na Najeriya wanda ake turo masa kuɗi da yawa. Kun san me yayi? Wani irin kantame mai gida gina mata ya kusa girman masallacin nan, har gidan na sani. Ga ma'aikata ya ɗauka mata, an sa carpet, ga terrazzo, ga marbles, ga water heater, ga split air condition, ga leather chairs, one seater, two seater, three seater, ga masu girki, ga masu kunna wutar lantarki da kashewa, ga masu goge tile da mopping ɗin banɗaki. Ya ɗiba komi lafiya kalau. Idan sallah ta zo, turamin zannuwa masu tsada zai sai kaman guda 200 ya bata ta yi kyauta. Alhali har yunkurin kashe shi ta yi da yana ƙarami. Ya kai ta Makka, ya kai ta umra, ba abin da bai mata ba. Kun san wani abu? Duk ran da ya zo ya kawo mata kayan arziki sai ta yi kuka kullum. Da ya ɗebo kayan arziki ya kawo mata, don Allah ɗan nan ka yafe mun abin da na maka sanda kake ƙarami. Ya ce haba inna, wannan ya riga ya wuce. Da nan ba kin ce in yafe miki ba, na ce na yafe. Ni dai don Allah ka ce ka yafe. Ya ce to na yafe miki inna, ala maka albaraka, da wani katon bakinta. Duk sanda ke ƙarami ba ta sa masa albarka ba sai yanzu. Ɗan kishiya watakila zai riƙe ki ke baki sani ba, watakila shi zai kai ki aikin hajji, watakila shi zai kai ki umra, watakila ƴaƴan nakin da kike so shi baki son sa, shi ne wanda zai riƙe su. To don me? Yana daga bala'in kishi yakan hana mace jin daɗi a gidan miji. Yana hana mace jin daɗi a gidan miji. Saboda babban abin da kishi yake sakawa mace shine mummunan zato. Duk matar da take da kishi sai kaga ta zama mummunan zato. Duk abin da aka yi sai ta mai mummunan fasara. Alhali Qur'ani ya ce ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Yawa.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. فاتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Wayannan bala'in da Allah ya ambata a cikin ayan nan gaba ɗaya ba wanda kishi bai sawa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu kasiran min zanni, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Inna ba'd zan, lalle sashin zato ismun zunubi ne. To kishi yana sa mace mummunan zato. Idan mace ta zama tana da mummunan zato, to ba yadda za ta ji daɗin zama a gidan miji. Shi yasa Abdullahi ibn Jafar yake faɗawa yarsa, iyyaki wal itab fa innahu yurisul bagaba. Yace ka shedinki da yawan zargin miji. Kullum zargin miji kike, kullum yawan miji mummunan zato, domin wannan shi yake gadar da kiyayya. Duk yadda mijinki yake son ki, matuƙar komi sai kin zarge shi, baki masa kyakkyawan zato, sai ya ji ya tsane ki, sai ya ji bai son ki, wannan son sai ya zube.
Yau shi yasa mata a gidan miji ko daɗin gidan mijin ba sa ji. Kun san dalili? Yanzu mata, in kana da mata guda biyu, ko atamfa za ka siya musu, dole ka siyo kala ɗaya. Dole ka siyo me? Kala ɗaya. Hadisi ne ce haka? Ba hadisi ba ne. Darajar atamfar ne aka ce ta zama ɗaya, ba kalar atamfan ba, ba fentin atamfar ba. Darajar me? Atamfar. In Nigerian wax, Nigerian wax. In Niger wax, Niger wax. In Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire. Idan JP, Japan wax, Japan wax. Idan Super wax, Super wax. In Holland, Holland. In Sheraton, Sheraton. In Tulis, Tulis. In Aura, Aura. Abinda ake buƙata, darajar atamfar ta zama iri ɗaya. Amma fentin atamfar, kowace a siya mata wacce za ta dace da kalar jikinta. Ba abin da ya kamata a yi kenan ba? Yanzu kana da mata biyu, ɗaya fara ce, ɗaya baka. Ai bai kamata ka siya musu atamfa ya zama kala atamfa iri ɗaya ba. Ita wannan tun da fara ce, sai a sama mata atamfa da take da duhu. Idan ta sa atamfar, tun da fara ce tana da haske sosai, sai ta hasko a cikin atamfar, sai ka ganta ɗau ka annaha lu'lu'un maknun. Idan baka ce, ka kara mata da bakar atamfa, sai ta zama duku nono. Ita ko baka, sai a sa mata atamfa mai haske. In ta sa atamfar, sai atamfar ta hasko ta. Da tana black, sai ta koma ash. An samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba? To yanzu idan kai wannan, bala'i za a yi cikin gida. Me za a yi? Bala'i. Kuɗin atamfan ba duka iri ɗaya ne, amma uwar gida ta za ta fara kumbura baki: "Billahi lazi, abin da ake a gidan nan ya ishe ni haka. Yanzu bambanci har a wajen sutura ta sallah baki gani ba. Jiya wasu atamfofi aka kawo mana, wata atamfa mai hoton ɗawisu tana walƙiya, ina kallon ta aka hana ni, aka ba amarya, aka ba mai hoton tabarma." Da kuma ita aka ba mai hoton tabarma, har yanzu complain za ta yi, ta ce mai hoton tabarma ce take da kyau, ita ba a bata mai kyau ba. Saboda haka in mai gida yana so ya zauna lafiya, matansa biyu, ɗaya fara ɗaya baka, duk sai ya kwaso musu atamfa bulu. Sai ka ce 'yan makaranta, 'yan lakwal za su tafi assembly. Kun san wani abu? Akwai mijin da zai samu kuɗi ya tafi kasuwa, zai yi wa matansa cefane, yana so ya siyo ɗanyen kifi da kaji da zabi ya kawo. Idan ya tuna yau ba girkin wance ba ne, girkin wance ne, ya san halin wance kuma tunda ba ranar girkin ta ba bala'i za ta tada, ta ce ba a yin cefane mai kyau sai ranar da ba ranar girkin ta ba, sai ga ƙara ya rufa wa kansa asiri ya fasa ya ta haka. Saboda haka babu abin da ya dame shi a kasuwa, sai ya kira mai doya da kwai ya cika cikin sai ya ci cinya da haƙarƙari, babu abin da ya dame shi, ya sha ji ya yi gyatsa, ya dawo gida ya barku da karta kafura. Haka ya fi mashi sauƙi. Wa ya hana wani jin daɗi? Ita ta hana kanta jin daɗi da kanta saboda mummunan zato, saboda yawan zargi. Yanzu akwai matar da idan miji yana ɗakin ta sai fita ƙarfe 8 na safe ya tafi kasuwa ko ofis ko wani wuri, to tana nan tana lura. Gobe na ɗakin amarya, to za ta kura wa agogo ido ta ga to yau kuma ƙarfe nawa za a fita. Yana faruwa ko ba faruwa? Yana faruwa. Da ƙarfe 8 ta yi bata ji ya fito ba, sai ta fara ajiyar zuciya. Dama na sani sai ran da ake ɗaki na ake barin gidan nan da wuri wuri. 8:30 bai fito ba sai ta fara huci. 9 in ba sa bacin sai ka ji ta fara dukan yara da ba su ji ba su gani ba. Kawai wai ta tafasa ta ne sai ta huce kan yaro, ta rinka ɗirkan yara tana musu ashar ɗan. Kuma duk zagin da za a yi ɗan kaza kaza uba za ka ji, ba za ka ji ɗan kaza kaza uwa ba, saboda uban take so ta zaga. Saboda me? Saboda kishi, mummunan zato. Jiya akwai inda zai je ya fita da wuri, yau ba inda zai je, dole sai ya fita da wuri ya bar gidansa. Ke baki san maslaha ba. Akwai wata ƙarfe nawa mai gida ya fita sai ta duba, ƙarfe nawa ya dawo sai ta duba, ita aikin ta kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min az-zann inna ba'd az-zanni ithm. Allah ya ce wala tajassasu, kada ku rinka bin diddiki sai kun ga wani laifi. Akwai ce mai gida ba ɗakin ta yake ba, to tana nan ta kasa kunne, ko dariyarsa ta ji sai ta ce ka ji shi can ana dariya. Wa ya kai kunnenki? Wa ya ke ki?
Bai yi bacci da wuri ba, suna ta taɗi suna dariya, laifinki ne. Dama abin da musulunci ya ce ya raba muku kwana, ya raba me? Kwana. In ya yi kwana ɗaya a nan ɗakin, ya yi kwana ɗaya a nan, shine adalci. In ya yi kwana biyu a nan, nan ma ya zama kwana nawa zai yi? Biyu. Wannan shine abin da aka ɗora mashi. Amma me zai yi in ya shiga wannan ɗakin? Me zai yi in ya shiga wannan ɗakin? Ba ɗora masa adalci akan wannan ba. Ba yi me ba? Ba ɗora masa adalci akan wannan ba, don Allah ya san bai iyawa. Domin a suratul Nisa'i Allah ya ce ba za ku iya ba, walan tasadihu.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم.
To me za mu yi?
فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Allah ya ce walan tasadihu an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku yin adalci tsakanin mata ba, walau harastum, ko kuna so ba ku iyawa. Wani irin adalci shine irin wannan adalci? Shine wanda namiji bai iyawa. Matanka guda biyu baka iya son su daidai a zuciyarka, kai adalci wajen yadda kake son su, baka iya. Ko ka ce za ka yi, baka iya. Ko ƴaƴanki baki iya son su daidai, sai kin ji kin fi son wannan akan wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai dai abin da Allah bai yarda ba shine kar ka nuna bambanci. Wannan soyayyar ɓoye ta cikin ranka, kai kaɗai ka santa, duk duniya ba wanda ya santa sai Allah. Su kai musu me? Kai musu adalci a zahiri, ka nuna kana son kowa. Hira da za ka yi da su, duk yadda kai ba da ma a ƙirga kalma nawa kai hira da wannan, kalma nawa kai hira da wannan, awa nawa kai kana hira da wannan, minti nawa kai kana hira da wannan, wannan baka iya adalci a kansa. Shi wannan ba mijin aka ɗorawa ba, wa aka ɗorawa? Matar aka ɗorawa. Wa aka ɗorawa? Matar. Da ya shiga ɗakin ki yayi kwanciyar aure da ke ko bai yi ba, ke aka ɗorawa. Ya tsaya kun yi ta taɗi ana dariya har tsakar dare ko bai yi ba, ke aka ɗorawa, ba shi aka ɗorawa ba. Ita wannan ya zo ɗakinta ta sha kwalliya, ta sha ado, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbaɗa kumatu, ga hawayen masoyi, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, ya kalli kudu maso arewa, ga rangwada, ga kwalisa, ga hila irin ta mata. Yo ya ma san lokacin da wani abu zai faru? Ita kuma wannan ta yadda ta fito kicin duk nunu ta taho mai tana warin talge da albasa, rabanta da wanka kwana 3, kitso tun karamar sallah, wal hamhamatu da hamhamatu. A ce to ya iya? A ce sai ya yi adalci a nan, an masa adalci shi? Kuma ta yi dunkun dunkun ko fara ba ta iya ba. Wannan ta iya taɗi, in ya zo suna taɗi ta san yadda za ta masa hila ta ja shi har dare bai kwanta ba. Ta ɗauko masa wannan, ta masa taɗin soyayya, a faɗa masa kalmomi masu daɗi, ta ɗan ƙyalƙyale da dariya, kuma tun ta ɗan lotsa ta ƙara ya san lokacin da dare zai wata ran yawa samu halla dan ya kira a salatu bai sani ba. Laifinsa ne? Ta gyara ɗaki, an sa turare, komai na tafiya daidai. Duk abin da bai so an ƙi kawo cikin tare. Ke ko baki iya magana ba, kin zauna dunkun dunkun. Ya shigo kin yi dunkun dunkun da ke. Shi ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan ɗauko taɗin da zai ɗan miki. Kin san abin da ya faru a kasuwa? To ya zan in sani tunda ba kasuwa nake zuwa ba. Ya dai daure da ƙyar. Ya ce wani makwabcinmu ne sai aka yi kaza kaza, ka ce wallahi tallahi. Sai ce ke saurara, sai na rantse. Hira ta kare ko bata kare ba? In ba sa ba hira sai a tashi da dambe. To laifinsa ne? Laifin waye? Laifin ki ne. Ke kika yi wasa da aikin biro ɗinki. Ke ce baki abin da ya kamata ki ba. In ki abin da ya kamata ki, namiji kamar jariri ne, ana iya sa shi bacci ko a hana shi bacci. Laifin ki ne. Ki koyi ado, ki koyi kwalliya, ɗaurin ɗan kwali ma kin gagara koya. Ɗaurin zani wannan baki iya ba, to ya za a yi? Kuma ga waɗanda suka iya anguwa, girman kai ya hana ki je su koya miki. Ki je ki samu wata wacce ta iya ta koya miki mana. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wata in ta ɗaura zanin zaka kamar an sa rula an ja layi. Wata kuma sai nan yayi sama nan yayi ƙasa, sai ka ce bakin aku. In miji ya kalle ta sau da bai so ya ƙara kallanta. Kake zargi miji kan abin da Allah bai dora mishi ba. Ba wanda ya sake kullum yake bincika diddiki, ina aka kwana, ina aka tashi, me aka yi, ya aka yi. Da kin zama mai irin wannan, to yanzu kishiya za ta haukatar da ki. Ko da rana miji ya zo shiga cikin ɗakin ta, aka ɗan yi taɗi, aka ɗan ya ɗan ci abinci ya fita ya tafi. Yana fita dan ta mai da ke mahaukaciya, sai ta ɗauki buta ta tafi ban ɗaki ta yi wanka, ta jiƙa kanta, ta zo da tawo tana daddannawa kai. Ke ko shi ke kin kumbura.
Cabbi ko da rana in ya dawo sai an yi ɗaki na an mai da shi gidan bacci, to za a yi bala'i yau da daddare, to bala'in za a yi ta yi. Ƙarya take, yaudara ki take ce baki sani ba, saboda ta gane kin cika kalle kalle, kin cika bincike bincike, kin cika bin diddiki. A gidan miji duk abin da bai shafe ki ba rufe idonki, kar ki damu da sai kin san me aka yi, mai da hankali kan abin da ke gaban ki. Kin zauna lafiya ko baki zauna lafiya ba? Amma in kin ce sai kin gano sai kin jiyo, to wata ran zaki jiyo matsala, wata ran zaki sauraro abin da zai hana ki bacci, wata ran zaki gano abin da zai hana ki bacci. Shine wala tajassasu, shi ma wannan kishi ne yake sa shi. Allah ya ce wala yaga ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya rinka gulmar sashi, kada sashin ku ya rinka yi wa sashi giba. Ba abin da ke sa gulma da giba kaman kishi. Mace in tana da kishi, duk wata in ta zo sai ta soki kishiya. Ina kishiyar taki take? Sai ta zumbura baki ta ce ke bar magana wannan, yo ai an yi kaza an yi kaza. Duk wacce ta zo sai ta ɗebo labarin me aka yi a cikin gidan ta faɗa. Ke da ake so gidan mijinki ya zama sirri ne a cikin zuciyarki, ba wanda ya sanya kike zaune da mijinki ya kike zaune da kishiyarki. Amma ke duk abin da ya faru a gidan ke zaki ɗiba ki je ki tallata. Duk mutumin da ya aure matar da bata sirru, to wannan mutumin bai ji daɗin aure ba. Shi ana magana daɗin aure kada ya ba da labari, saboda sirrin gidansa kullum a kasuwa yake. To duk matar da take da bala'in kishi kuma ba ta iya riƙe sirru, ba ta iya riƙe me sirru, da abin da aka yi da wanda ba a yi ma duk sai ta je ta faɗa. Kullum cikin gulma take. In miji ya zo ta mai gulma kishiya, in ya ce ba haka ba ne, ta ce i ai dama na sani, ba yadda za ka yi ba, dama ita kake so ba ni ba. Ita dai kullum cikin bala'i, ya za ta yi ta kirkiro wa kishiya bala'i ne damuwarta. Kaga wannan duk rukunan tafiya wuta ba wanda bata cika ba, duk sharaɗin tafiya jahannama ba wanda bata cika ba. Abin da take jira kawai a hura ƙaho. Irin wannan in kiyama ta tsaya baka hange ta a wuta ba, kar kai saurin tunanin bata nan, ka jira hayaki ya lafa zaka hange ta. Sai Allah ya tambaya ce kai ku saurara, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Yanzu ɗaya daga cikin ku yana so ya ci naman dan uwansa. Dan uwanka ya mutu, kishiyarki ta mutu, zaki yadda a baki wuka ki yanki naman take gasa ki ci? Fakarihtumu. Allah ya ce kun tsani wannan ba kwa san sa. To ke da ba kya iya yankan naman yar uwarki ki ci tana mace, to wata ƙulla ku ji tsoron Allah, kada ku ci naman ƴan uwanku sanda suke da rai. Duk sanda kika zauna kika yi gulmar kishiya, kamar kin yanki naman da kika yanko da rai kina ci. Kin bata ta wajen abokanki, kin bata ta wajen danginki da ƴan uwanki, kin bata ta ko ina. Saboda me? Saboda kishi. Irin wannan kishi bala'i ne. Kun san wani abu? Kishi yana sa mace ta kashe miji ko ta kashe kishiya. Na san matar da tana toye dankali. Me ake kiran dankali a nan? An san dankali, abu na arish, dankalin turawa, tana soya shi da mai. Eh? Kwamtatar. Ya toyu, ya toyu, ya tafasa. Haka ta ɗebo shi, kishiyar na kwance ta je ta juye mata. Saboda bala'i. Gaba ɗaya ta salube ta babbaki. Ƙarshe aka kai ta asibiti, sanadiyar mutuwar ta kenan. Ta yi kisan kai. Ta yi me? Kisan kai. Kai, ki kashe mace mai imani. Kun san hatsarin kashe mai imani? Ana rama ya yake.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Yawa. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan. Yanzu wannan da gangan ta kashe ta kuma da gangan ta kashe ta ba? Allah ya ce to farko dai fa jazaohu jahannam. Allah ya riga ya gama hukunci, sakamakon ta wutar jahannama. Wannan an riga an gama. Ta kashe mumina da gangan, jahannam. Kalidan fiha, sannan in ta shiga za ta dawwama. Wanda ya kashe mai imani bayan ya tafi jahannama zai dawwama a jahannama. Bala'i na biyu kenan.
Bala'i na uku, wa ghadiba Allahu alaihi, sannan Allah ya fushi da shi. Ki je lahira ki samu Allah yana fushi da ke, kin shiga bala'i. Ko baban ki ya fushi da ke, ai ya kamata hankalin ki ya tashi, balle Allah. Wala anahu, sannan Allah ya tsine masa albarka. Allah ya ce ke na tsine miki albarka. Yaya? Ko baban ki ya ce ya tsine miki albarka, tashi hankali bai zo ba, balle Allah. Bayan wannan Allah ya ce wa adda lahu azaban azima, ya tanada masa kuma azaba mai girma, in ji Allah madaukakin sarki. Kishiya ta kashe kishiya. A cikin watan Ramadan mun samu rahoton wacce ta soki kishiyarta da wuka. Kishiyar na kwance, tana da tsohon ciki, kishiyar ta ɗauko wuka ta burma mata a ciki, ta mutu, jaririn cikin ya mutu. Akwai wacce ta sa wa kishiyarta maganin bera a abinci, kishiyar da ƙanwata suka ci abincin tare, kan gari ya waye sun san dare, aka samu gawar su, gawar ta kankame. Likitoci suka wani aka samu maganin bera aka ba, aka samu su abinci suka ci, ga sauran abinci. Aka kawo mota ta ce ita ci, yanzu haka tana nan tsare, ba riga mata hukunci ba saboda kishi, kuma musulma ce. Kishi ya kai ga kisa. Wai me kike so a gidan? Me zaki samu a gidan in kin zauna gidan ke kaɗai? Menene a cikin gidan? Me a ciki? Da kika ce kin zauna ke kaɗai, menene a cikin gidan? In ki mutu ba cire ki za da gidan ba? Kin gama wannan bala'in, ki mutu an yi kabari da ke, sai me? Mijin fasa aure zai yi? Lokacin neman ya samu kuɗi zai samu amarya. In ta kyautata masa ya ji daɗi, ya ce ta sallakin san wani abu, ta ce a billahi lazi sai da na auro ki, sai yanzu na san na yi aure a rayuwata. Ya manta da ke gaba ɗaya, kina nan kina hauka a kan shi. Akwai matan da ke kashe kansu saboda kishi. Yanzu akwai abin da mata suke yi, shine shan maganin mata. Ban sani ba ko akwai shi a nan ƙasar Nijar. Mu dai a can Najeriya akwai shi. Mata suna nan suna bi gida gida suna sai da magungunan mata. Wani magani wai sunan shi gida ko mota. Wai mace tana amfani da shi, mijinta ya kwanta da ita, to zai bata gida ko ya siya mata mota. Wani maganin sunan shi kujerar Makka a sama. Wayannan magungunan matan akwai wayanda ke da hatsari, ba duka ba, amma akwai wanda hatsari suke da shi, musamman wayanda mata ke sawa a al'aurarsu. Bala'i ne. Mafi yawansu akwai sinadarin alum a ciki. Na yi hira da likitoci professionals, ƙwararru, suka faɗi hatsarin da ke ciki. In tana amfani da shi, yana destroying cells na al'aurarta, sai ya developing ɗin another cells, daga nan sai ya haifar mata da kansa. Yawanci kansa ta al'aura waɗannan magungunan suke haifar da shi. Duk wannan wajen kishi ne. Duk wajen me? Kishi ne. Akwai wacce ta yi amfani da irin wannan, gaba ɗaya ta lalace. Abin tausayi. In kin gani sai ki fashe da kuka. Kowanne magungunan matan ne, ta ɗura wannan, ta barbaɗa wannan, ta ƙunsa wannan, ta cusa wannan, ta cuso kanta bala'i. Mahaukaciya. Ƙarshe mijin kuma ya tattara ta yi mai da ita gidansu, ya ce su yi jinyarta. A nan ta mutu. Allah ya yi ta kyakkyawa, ya ba ta kyawunta dai gwargwado, ita duk wannan bai gamsar da ita ba. Ƙawaye sun zo sun cusa mata ra'ayi, ta tsokalo kanta bala'i. Wanda ya shirya maganin ba likita ba ne, ba ilimi da bincike da research ba ne. Haɗa wannan da wannan ne kawai. In an dace an dace, in ba dace ba ke kika jiyo. Ai a Islam akwai abubuwan da mace za ta yi amfani da su ta ƙara ni'imar jikinta, wanda musulunci bai hana ba. Wanda musulunci bai mai ba? Bai hana ba. Idan mace tana shan madara, tana shan me? Madara, ban san me kuke kiranta nan ba, yana taimakawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da zai tare ɗakin Aisha, me ya zo da shi? Madara ya zo da shi. Asma bintu Umais tana ba da labari, Ko Asma bintu Yazid. Ta ce da manzon Allah ya shigo ɗakin, ya shigo da ƙoƙo na madara a hannu. Da ya zo ya miƙa wa Aisha ya ce karɓi ki sha. Kunya ta hana ta ta karɓa. Asma ta ce na ce ke annabi zai miƙo miki abu da hannunsa mai daraja ki gagara karɓa, isauri ki karɓa. Nan take Aisha ta karɓa, ta sha ta sha, sai ta miƙa wa Asma. Asma ta ce ni ma miƙa wa annabi ya ɗan sha sannan ya miƙo min da hannun shi mai daraja. Aka miƙa wa annabi, annabi ya karɓa ya sha, ya miƙo wa Asma. Asma ta ce sai na ɗora ƙwaryar madarar akan ƙafata, na sa bakina a bakin ƙwaryar madarar, ina sha ina juya wato ƙwaryar, yadda bakina yana bin bakin ƙwaryar. Aka ce saboda me? Ta ce yanzu nan annabi ya sha wannan madara da bakinsa mai daraja, ina so ko zan yi sa'a labban bakina su taɓa daidai inda labban bakin annabi ya taɓa. Bayan na sha annabi ya miƙa wasu mata da ke cikin ɗakin, suka ce shabi'ina ya Rasulallah, mun ƙoshi ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce musu la tajma'ana ju'an wa kaziba, kar ku haɗa yunwa da ƙarya a ciki ɗaya. Me yasa ya kawo mata madara? Saboda madara tana ƙara ni'imar jikin mace, irin su kankana, 'ya'yan itace, irin su gwanda, fruits, suna daga wanda suke ƙarawa, irin su aya, kunun aya abu ne mai kyau sosai for sperm production. Wannan abubuwa ne da ilimi na musulunci ya bincika ya tabbatar da shi. Ilimi na musulunci ya bincika ya tabbatar da shi. Aisha radiyallahu anha ta aure annabi tana yi shekara 6, ta tare a gidan annabi tana yi shekara 9. Ya aka yi ta tare tana yi shekara 9? Ta ce mahaifiyata ta rinka haɗa mun 'ya'yan itace irin su kabewa, irin su kankana, irin su waye, ta rinka bani ina amfani da su tsawon shekara 3. Nan take jikina ya girma, wato na kai minzalin da zan iya zama a ɗakin miji. Kenan akwai hanyoyin da ake bi a musulunce da bai saba wa addini ba, mace ta ƙara inganta kanta. Musulunci ya yarda da wannan. Ba kawai ki je ki ta kwaso garin maganin da baki san garin menene ba, wataƙila ma wata fara ce aka daka a kawo miki, kawai ki ta cusawa saboda tsabar rashin hankali. Akwai wanda ya kwanta da matar shi ya je zai ji ɗahara, kawai sai ya ji duk wani gari garin magani, ya ce matsiya ce, ashe zuwa gidan boka ce, kina so ki sihirce ni. Kamin ta ankara ya naushe ta, ƙarshe ya sallame ta. Ita maganin matan shi ya kashe mata aure. Kuma duk me ke haifar da wannan, duk abin da ke haifar da wannan shine wannan bakin kishi. Ni dai in samu kan, ko in kin samu kan dafawa zaki koya zaki da shi ban sani ba. Wallahi akwai waɗanda saboda kishi suke kashe mijin. Ta kashe wa? Ta kashe mijin saboda kishi. Akwai wacce mijin zai ƙara mata mata ta shiga bokaye. Boka ce ba da za a hana auren sai dai za a kashe shi, ta ce a kashe shi. Da yanga wannan bakin cikin ƙara ya mutu. Ka ji ba? Wanda ta ga wannan bakin cikin ƙara mijin ya mutu. Ana gobe za a ɗaura auren mijin ya accident ya mutu. Mijin ya me? Ya accident ya mutu. Ƙarshe ita kuma ta rasa mai aurenta. Ciwon zuciya ya kama ta, ita ma ta mutu. Duk an tafi lahira can Allah zai warware. Saboda kishi. Akwai wacce ta je wajen boka ta ce a kashe mijin. Ashe bokan ma shine bokan mijin, shi ma bata sani ba. Tana tafiya boka ya kira mijin. Miji ya zo. Yanzu na hajiya ta bar nan. Ya ce hajiya fa ya kai ta gane nan wajen ka? Ya ce ban sani ba. Ka san me ke tafi da ita? Ba za ka yi aure kwanan nan ba? Ya ce eh. Ta ce to zuwa ta ce wallahi a hana wannan auren. Na ce auren nan ba zai hannu ba sai dai in za a kashe ka ka mutu. Ta ce ta yadda a kashe ka domin kada ya auren. Ya ce yanzu yadda muke soyayya da hajiya ta ce a kashe ni, shi yana ga abin ba zai yi ba. Ya ce in baka yadda ba, na ce ta je ta yi tunani ta dawo bayan kwana 3. Bayan kwana 3 ka riga ta zuwa. Mijin ya zo da wuri aka ɓoye shi a ciki, can sai ga hajiya ta zo. Ga ɗan hijabinta ga ɗan lullubinta na ƙarya. Bayan gaisa boka ya ce to ya kin gama tunani? Ta ce ai tura da na gama tunani. Me ya shawara ki? Ta ce a kashe shi kawai, ni ba zan iya gani wannan bakin cikin ba. Muna zaune tare da shi shekaru bai tashi cin mutunci na ba sai yanzu, wai za a mata kishiya, wai cin mutuncin ta ne za a yi.
Ni ba zan iya ganin wannan ba. Ce to akwai zunubi, ta ce za ta ɗauka, ba matsala. Za ki ba da kuɗi, ta ce ko nawa kake so, akwai kuɗi. Boka ya gama lissafi, ta ja zip ɗin jakarta, ta ciro kuɗi daga jaka ta bashi. Boka sai ɗebi ƙasa ya ce ki sa masa a fura ya sha, zai mutu. Tana tafiya da boka da mai gidan aka tuntsire da dariya aka taba. Alhaji ya ce ba ta zan yi maganinta, sai ta dama mun furar na shanye furar kamar da mata dukan tsaya sannan ya sallame ta. Can Alhaji ya dawo, yana dawa ta tare shi hannu biyu da murna da farin ciki. Shi ya san meye a ransa, ita ta san meye a ranta. Ta ce Alhaji, wata bafulata na ce ta kawo nono mai kyau, to na san kana son nono, hidan ɗanɗana na ji ba tsami, shine na saya maka, na ɗan dama maka fura, an sa a firij ta yi sanyi. Ya ce a kin kyauta hajiya, na gode, na gode, na gode. Aka kawo, to ya san ba magani aka bata ba, ƙasa kawai aka ɗan ɗiba aka bata, aka ce ta sa a ciki. Alhaji ya tsaya ya sha hura ya cika cikinsa dam. Yana gama shan fura cikinsa ya kulle ya mutu a wurin. Shi bai ɗauka zai mutu ba, amma ita saboda ta yi imani da tsafin sai ya mutu. Kenan mace ta kashe mijinta saboda me? Saboda kar ya mata amarya. Wai wani irin bala'i ne al'umma take ciki yau? Idan za ka yi aure, uwar gida a ce mata ki tashi tsaye, in ba haka ba 'yan matan nan na zamani za su raba ki da 'ya'yanki, ta shiga bokaye. Amarya a je a samu uwarta a ce ku tashi tsaye, in ba haka ba uwar gidan nan ba za ta bar ku ta zauna ba, ita ma ta shiga bokaye. Uwar gida ta shiga boka, amarya boka, uwar amarya boka. Kai kana nan kana nema musu abinci, su suna nan banda tsafi babu abin da ake a gidanka. Ƙarƙashin gadon ka laya, laya, inda kake alwala an binne laya, banɗaki an binne laya, ko turaren wuta aka ɗan kunna maka akwai wani garin magani da boka ya bayar aka barbaɗa a ciki, wannan hayakin akwai wasu ifiritun minal jinni suna yawo a ciki. Wannan duk me ya haifar mana da shi? Bala'in kishi irin na mataye. Ta yadda ta zama mushrika. Dan me ba za mu ce mata mushrika ba? Saboda ta je wajen boka, boka kuma kafirci yake sayarwa. Wattaba'u ma tatalu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Wa ma kafara.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Wa ma unzila.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Malamai suka ce a Ƙur'ani tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshen sa ba mutumin da aka kafirta sau biyar a cikin aya ɗaya sai boka. Boka shi kaɗai aka kafirta sau biyar a aya ɗaya. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Sun bi abin da shaidanu ke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman, cewa Annabi Suleiman da bokanci da sihiri ne yasa ya mulki duniya. Sai Allah ya ce a wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafirta ba. Me ake nufi a nan gurin? Annabi Suleiman bai yi sihiri ba, Annabi Suleiman bai yi bokanci ba. Maimakon a ce wa ma sahara Suleiman, tunda bokanci kafirci ne, sai aka ce wa ma kafara Suleiman. Sai aka sake cewa walakin na shayatin kafaru, shaidanu su suka kafirta. Me ya kafirta su shine yu'allimuna nasa sihir, suna koya wa mutane sihiri. Kenan sihiri kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Daga sanda kika je gidan boka kin zama arniya, baki sani ba. Kin zama me? Arniya. Ke ko kina na wai an ce wai shi in yi abu yankan wuka ne, to ya yanke miki imani. Sannan kusa abin da yake ba da haushi, wallahi akwai matan da suke jawo musu kishiya.
Tana zaune da mijin ba kyautatawa, baya jin daɗin zama da ita, ba tsafta, ba kwalliya, ba lura da shi, ba lura da 'ya'yansa. Sai a ba shi shawara a ce ka auro wata. Kuma da dama cikin mata ba sa kyautatawa miji sai zai kishiya. Yanzu aka samu mai gida, yara ne suke yin bol da butarsa ta alwala a cikin gida. In yi magana ta ce, to ya za mu yi, yaran za a yi ko ya za a yi da su? Ta zauna wata ragajab da ita, amma da ta ji labarin za a yi mata amarya, ya akuya ta da take kiwo da ya tinkiya ta ta kai kasuwa ta sayar. Nan take sai a zo a ɗebi kujeru da kabur kabur da waye, sai a kai wa kafinta, a ce to ka gyara, wallahi wata matsiya ce ya za a kawo kamin dai ta iso da kuma sai ta sa sabon labule, a sai mai sabuwar buta. Ba ta saya masa sabuwar buta don Allah ba, yanzu saboda zai amarya ta sai sabuwar buta, ta canza sabon labule. To sai lokacin kuma za ta fara wanka, ta fara goge kaushi, da ba ta yi ba sai da aka ce za a yi kishiya. Wannan yana daga abin da yake koya wa mazaje ma wani yake karo muku kishiya. Akwai wanda ba ta tsafta, ba ta komi, da aka mata kishiya nan take ta samo dutsen goge kaushi, ta goge, ta yi ƙunshi, ta yi makilin, ta yi brush, ta sha kwalliya, ta yi sabon kitso, ta yi dressing mai kyau, ta yi make up, ta kashe ɗauri. Suna zaune tare da amarya akan kujera, da mai gidan da ya zo ya kalle ta sai gashi ta fi amarya kyau, shi bai sani ba. Saboda haka da ya kalle ta sai da kire gane ta, sai ya tsaya ya tsura ido, ya ce ta asubi, yanzu tsakani da Allah dama haka kike, kika bani har na ƙara mata, ashe kin mafi amarya kyau ni ban sani ba. Allah ya isa, kin cuce ni, kin cuci kanki. Yanzu wannan ya sa kansa ƙara mata ko ita ta sa shi? Me yasa ta sa shi? Saboda rashin kyautatawa. Allah ka gafarta mana. Ana nuna mun lokaci yayi. Ina addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya sa albarka a gidajenku, Allah ya wa mazajenku albarka. Wacce take rigima da mijin, Allah ya sulhunta su. Wacce tana neman miji bata samu ba, Allah ya bata mai tsoron Allah, mai imani da zai riƙe ta a musulunci. Wacce take da ciki, Allah ya sauke ta lafiya. Wacce Allah ya bata da, Allah ya tarbiyyar mata da shi. Wacce take neman dan bata samu ba, Allah ya bata. Wacce ke rigima da kishiyarta, Allah ya sulhunta su. Wacce ko ita ko mijin ko 'ya'yan ke fama da wani ciwo, Allah ya warkar da su. Wacce mijin ya fandare yana neman matan banza a waje, Allah ya shirye mata da shi, yadda in ya shigo gida bai fita sai gobe da safe. Wacce ita kadai ce a wajen mai gida, Allah ya bashi kuɗi ya mata amarya. Wacce bata ce abin ba, Allah ka sa a fara da ita. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.